Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace. Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar. A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment. Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan numba kamar haka: 08109388227. Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 20. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake faɗi, abokina? Guba kuma? Waye wannan da zai ba su guba? Me suka yi masa? Ni ma amsa da nake ƙoƙarin na lalabo kenan. Amma baki ɗaya kwakwalwata ta cushe wuri ɗaya. Ahmad, me yasa ka san da wannan issue ɗin a mutuwar Malik? Ka kame bakin ka kai shiru har gashi kusan kwana 3. Na yi shiru ne, Faruk, domin kada na tada husuma a yayin zaman makokin ɗana. Amma ina mai tabbatar maka da cewa duk wanda yake da hannu a kisan matata da ɗana, na rantse da Ubangijin sammai bakwai, ba zan ƙyale su ba. Ni ma ina goyon bayan ka, Ahmad, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ci gaba da kwantarwa da Aba hankali Alhaji Faruk yayi kafin a ba su gawa Hamida. Bayan gwaje-gwaje da aka yi, likitoci suka ba da gawa Hamida, aka saka ta a ambulance. Kai tsaye Shemas Mansion suka yi. Lokacin da aka shigo da ambulance mai ɗauke da gawa Hamida, Mama da Murtala suna tsaye a jikin window. Wani irin gantalallen murmushi suka yi da babu komai cikin sa face gundarin mugunta. Aikin boka yayi. Murtala, ka karasa cika masa kuɗin sa. Idan da hadi ka ƙara masa da kyauta ta ban girma. Ka kuma sanar da shi ya fara aiki akan target ɗinmu na gaba. Ka daɗa jaddada masa a wannan karan bana so a samu kuskure kamar dai na wancan lokacin. So nake fara aiki kafin na dawo daga Saudiya. Ka san jibi ne tafiyata. Dan haka gobe da sassafe ka je ka same shi ku gama magana. An gama mamanmu maganin kukanmu. Allahu ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Nan da lokaci kaɗan kujerar shugabancin gidan Shema zai dawo ƙarƙashin ikonki. Wannan haka yake, Murtala. Ka faɗi da babban murya. Muddin ina numfashi sai na tarwatsa ahalin Fulani. Sai na cusa mata baƙin cikin da zai haddasa mata bugawar zuciya ta mutu nan take. Domin ita bana son na ɓannata kuɗina a kanta. Baƙin ciki nake so ya kai ta kushewa. Dariya Murtala ya fashe da ita yana hango sanda aka fito da gawar Hamida a makara. Ya ci gaba da babbaka dariya abinsa. Yayin da mama take taya shi, zuciyarsa ta yi wasai. Lokacin da aka shigo da gawar Hamida, duk wanda ke gidan sai da ya shiga tashin hankali. Batul hasu ma ta yi yayin da Maryama ta ƙara shiga tashin hankali. Nan take mutuwar Malik ta dawo mata sabuwa. Ta ci gaba da kuka sai da hawayen idanuwanta suka kafe. Ta dawo kukan zuci. Sannan a hankali mahaifiyar Hamida gogo ta kai hannunta.
Ta yaye mayafin da aka lulluɓe Hamida. Ta ƙura fuskar da ido, tamkar ta kira ta ta amsa. Cikin sarƙewar lafazi gogo ta ce, "Allah sarki Hamidatu, shike nan kin tafi kin bar ni. Ashe ni ce zan fara kukan rashin ki, ba ke zaki fara nawo ba. Ubangiji ya yi miki rahama. Allah ya kai haske kabarinki, Allah ya karɓi shahadarki. Ubangiji ya sa annabi rahama ya san da zuwanki. Na yafe miki duk wani abu da kika yi min tun daga ƙuruciyarki har zuwa girmanki." Daga nan ta kira ƙanwarta Larai ta taimaka mata suka yi wa Hamida wanka tare da saka ta cikin suturarta ta ƙarshe. Sai lokacin da Goggo ta ga Hamida shimfiɗa a cikin likkafani, kuka ya ƙwace mata. Sai an gama sallar la'asar sannan za a sallaci gawa Hamida. Babu Larai ta je falon Maryama, ta kira ta ta zo su yi bankwana da abokiyar zamanta. Kasa tashi Maryama ta yi, sai ta yunkura sai ta koma zaune, ga jikinta sai rawa yake yi kamar mai jin sanyi. Hajiya Halima ce ta taimaka mata ta miƙe tsaye. Suna zuwa, Maryama ta durƙusa a gaban gawar Hamida. Tsawon mintuna ta ɗauka tana kallon gawar kafin cikin raunin murya ta ce, "Ki yafe min Hamida. Domin tun zuwan ki gidan nan ni ce nake miki ba daidai ba. Gashi yau ina nadama abin da na dinga yi miki. Hamida, ke mutunci ta gari mai kyakkyawan hali. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinki. Allah ya gafarta miki zunubanki. Allah ya raya abin da kika bari. Ya bani iko riƙe miki idan tarbiyyantar miki da ita, tamkar yadda kika sami kyakkyawar tarbiyya. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makoma ku ke da Malik." Kasa ci gaba da magana Maryama ta yi sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Sai ga Aba ya shigo, hannun shi riƙe da casba, fuskar nan tashi ta yi jajar, idanun shi sun yi luhu-luhu, da kirma yake iya buɗe su. Kamar yadda Maryama take durƙushe gaban gawar Hamida, shi ma ka zo durƙusa gwiwoyinsa biyu kafin shiga faɗin, "Allah ya ji kanki da rahama matata ta gari. Kin tafi kin barni a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar kasancewarki a kusa da ni. Sai dai Ubangijin da ya bani ke kuma saka min sanki da ƙaunarki, ya fi ni sanki Hamida. Ina roƙon Allah ya sada ki da mala'ikun rahama. Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna Firdausi. Kuma na yafe miki duk wani rashin jin daɗi da kika yi min. Ni ma ki yafe min Hamida." Yana ƙara shi maganar ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar falo, ya yi magana da mutanen da ke waje. Sai gashi sun shigo, Mutula ne a gaba, sai wani fi'i-fi'i yake da idanuwa. Sai Alhaji Jamil, Alhaji Sadiq da kuma Alhaji Faruk. Suka kama makarar da ke ɗauke da gawa Hamida, suka fita da ita, yayin da kukan Maryama ya tsananta. Bayan an yi wa Hamida sallah, aka kai ta gidanta na gaskiya. Duk wanda ya ji mutuwar Malik da Hamida a lokaci ɗaya, sai ya girgiza. Ba ƙaramin badari aka yi a bikin Barista da Basma ba, dan ba ɗan ƙaramin kuɗi aka kashe ba, hatta Hajjaji sai da ta yi event nata na daban. Duk yadda bai damu da bikin ba, amma yadda Basma ke nuna masa kulawa, ya saka shi ma ya saki jikinsa. Sannan ya gayyaci abokanansa, sosai aka sha bidiri. Ranar dina ma ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. Hajiya Samira da yake abin da take so kenan, sai ƙarya ta ƙaru sosai. Yau ya kasance yini, baban su Basma ne ya kalle ta ya ce, "Yanzu Basma, ai bikin nan baki gayyaci ƴan uwana ba, saboda me?" "Dan Allah baba ka ƙyale ni. Haba, da me zan ji? Hidimin bikin da kai ya kamata kai nake yi maka ko kuma me?" "Ki yi haƙuri, zan samu 2,000?" "Abin da ka iya kenan, gashi nan 5,000 ce. Allah ya miki albarka." Haka ake ta shirye-shiryen kai ta. Saboda tsabagen zumuɗi irin na Barista, faɗinsa gaba ɗaya bayar, duk girmansa suka saka kayan ɗakin su. Shi ma ya zuba wasu masu bala'in kyau. Tun daga lokacin bikin, Salma ke fama da zazzaɓi, duk shagalin da aka yi tana ji, Sadiq yana faɗa. Kaf gidansu babu wanda ya zo mata, haka ya saka zuciyarta cikin wani hali, sai Rasulun da aka kawo mata. Lokacin da aka kawo amarya, rufe ɓangaren da ta yi, don bata nuna alamar tana nan ba. Sai gama sallamar suka gaji suka tafi, kowanne su cike da murna irin daular da Basma ta samu. Sai ƙarfe 12 Barista ya dawo, wani mugun zubuɗi da ƙaunar Basma da bai san ta yaya ta shige sa ba. Yana shiga ɗakinta, zaune ya tarar da ita da alama apple take ci. Tana ganin sa a guje ta taho ta rungume shi. Ganin jikinsa na rawa ya saka shi rungumo da shi ma yana sauke mata wani lafiyayyen kiss. Biye masa ta yi. Dan suka faɗa wata duniyar da Barista bai ji daɗin ta yadda ya kamata ba. Babu addu'a, babu sallah. Murmushi yake ta zabga mata, dan yana tunanin zai same ta fiye da zatansa. Amma yadda ya ji gabanta sai ya rantse ko matarsa da ta taɓa haihuwa bai taɓa jin haka ba. Balantana Basma da watan ta 3 da aure suka rabu da mijinta. "Baby, ina son ka, baka ji yadda na ji ba. Wani daɗi ne da kai da bakina ba zai iya misaltawa ba." Murmushi yayi, zuciyarsa tana wanke masa duk tunanin da yake yi a kanta. Kalmomin na mugun tasiri a cikin kwakwalwarsa. "Na gode dear," ya faɗa yana tashi domin ya yi wanka. Kwance Salma take akan kushin tirisita da ke falanta, matsalolin rayuwa daban-daban sun tare sun yi mata yawa. Ga Barista har yau ta kasa gane kanshi, wulakancin yau daban na gobe daban. Shi yi mata Hajjaji ta zo ta yi mata. Ta rasa inda za ta raba ta ji sanyi. Idan ka ganta cikin walwala, to tana tare da Ruslim ne ko kuma Sadiq da Salim suka kawo musu ziyara. Gaba ɗaya ƙanin Barista maza tana jin daɗin zama da su. Matan ne sai a hankali, musamman ƙanwarsa Fatima, wacce ita kaɗai ce bata yi aure ba. Ko da yaushe cikin zuwa faɗin da suke da Basma su ƙare mata tanadi. Duk abin da za su faɗi, Salma ba taɓa ce da su ufan ba. So ɗaya ta gwada mai masa da martani, Basma ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mishi. Ya zo har cikin ɗakin Salma ya ƙare mata zagi har da marin ta yi. Tun daga ranar ta koyi tsuke bakinta.
Sai sun ƙare mata zagin ƙare dangi su kaɗa kai su yi tafiyar su. "Mommy, mommy, I'm back from school." Muryar Rasulun ce ta karaɗe mata kunne. Yau tunda ta tashi da zazzafin zazzaɓi, da kyar ta shirya Rasulun ya tafi school. Tana raka shi ta dawo ta kwanta. Tun lokacin da ke kwanciya a ɗaki, da ta gaji da kwanciya a ɗaki shine ta fito falo. Da kyar ta iya sako da ƙafafuwan ta ƙasa. Rasulun yana zuwa ya faɗa jikinta gami da ƙanƙame ta. Ƙoƙarin yake ce shi daga jikinta. Sakamakon da jikin nata ya ɗau zafi, za ta iya manna mishi zazzaɓi. Ciki da kulawa ta riƙo kafaɗinsa, cikin walalliyar murya ta ce da shi, "Welcome, my boy. Hope ka yi presentation ɗinka da kyau." Ya gyaɗa mata kai yake murmushi tare da sumbata kumatunta. Ta tashi tare da riƙo hannun shi. Ta kai shi bedroom ta cire mishi uniform. Duk da tana jin matsanancin ciwon kai haɗe da jiri, amma a haka ta kai shi bathroom. Ta yi mishi wanka. Tana ƙoƙarin fitowa daga bathroom, wani irin jiri ya ɗibe ta yi watsar. Yayin da zuciyarta ta rufe, ta soma sheƙa amai. Nan take ta amai da duk abin da yake cikinta, kasancewa babu komai a cikin nata sai ruwan Lipton. Muslim yana ganin haka ya kwasa da gudu yana ɓangaren Barista Suleiman. Daidai shi ma ya fito daga wanka, waist ɗin shi daure da brown towel. Ruslan ya banko ƙofa ya shigo yana haki, yana zuwa ya kama hannun Daddy. Ya ja shi tare da cewa, "Daddy, zo mu je ka ga Mommy, ba ta da lafiya, sai amai take yi. Har ta faɗa ban ɗaki, dan Allah Daddy ka zo." Basma da ke kan gadonta a kwance ta ce, "Baby, wani Rasul ba ɗana ba ne ba? Kullum na ce yaran nan ya zo sai Salma ta zage ni. Wai ban da tarbiyyar da zan iya riƙe maka ɗanka. Saboda Allah ni ba yaro na ba ne ba?" Ta sa kuka. Idan sai zuba mata, sanin da barista ya ga Rasulun duk ya biya ruɗe masa. Dan har da kuka ya fara, ya saka shi darajar lafiyarsa a gaggauce ya kama hannun Rasulun suka yi ɓangaren Salma. Har barista ya zo tana kwance akan tiles ɗin bathroom, sai uban numfashi take saukewa. Lokacin da barista ya arba da ita a kwance, sai ji wata irin muguwar tsana ta yi mishi daren mikiya a gawan zuciya. Ya balla mata uwa harara gami da jan tsaki. "Ki me haka? Akan wani dalili zaki taro da yaro na hankali? Ba zan lamunci wannan sakarcin ba." Cikin mawuyacin hali Salma ta dago idanuwanta da suka yi matuƙar yi mata nauyi. Ta kalle shi gami da faɗin, "Kai haƙuri dan Allah, wallahi ba ni da lafiya. Tun safe nake fama da fever." Inda take motsa ɗan ƙaramin bakinta, yayi masifar jan hankalinsa domin kasa ɗauke idanuwan shi daga bakinta yayi. Kamar da aka mintsina yayi saurin dawowa nutsuwarsa. Ya ƙara tamke fuska kafin ya ce, "Ki kira Sadiq ko Salim su kai ki asibiti." Ya ƙara shi magana tare da barin ɗakin. Muslim ne ya zo ya kama hannunta yana faɗin, "Mommy, ƙyale Daddy, mugu ne. Na ga yana ta yi miki faɗa, bara na taimaka miki ki tashi. Wato ke kika lalata min tarbiyyar ɗana ko? Ke kika canza masa tunani? Ke ya kina tarbiyyar da zaki riƙe min ɗa? To na yi miki iyaka, da gewar Muslim ya bar ɓangaren ki ya koma gurin Basma. Dan ta fi ki tsoron Allah, ta fi ki tausayi, ta fi ki tarbiyya. Ba ki da tarbiyya ko kaɗan da zaki ba wa wani ɗana. Kafa ki manta, ke karuwa ce." Hannun Muslim ya ja suka wuce faɗinsa. "Kai, kalle da kyau, da gewar wannan ce mamanka, a nan zaka dinga kwana." Shiru Muslim yayi dan ya san daɗinsa zai iya zane sa idan yayi magana. "Ina da wani case dear. Yanzu zan dawo," ya faɗa yana ɗaukar makullin mota yana fita. Basma da ke kwance ta ce wa Rasulun, "Zo nan kaji boyna. Kana son chocolate?" Daga kai Rasulun yayi. "Zo nan cire wandon ka kaji, amma ka kaciya? Ka cire mana, baka ji mai abban ka ya ce ba? Ko kana so ya zane ka?" "A'a." "To maza ka cire ka zo ka ji." Ta faɗa tana dariya a ranta don ta yi alwashin lalata masa tarbiyya tunda duk wata soyayya uban a kansa take. Rike masa gaba ta ce, "Ka ji daɗi?" Kuka sosai ya saka mata yana faɗin, "Mommy." "Idan baka yi shiru ba Daddy zane ka zai yi. Tsakaninka ka dinga taɓawa." Cikin kuka ya ce, "Allah zai sa na a wuta, babu kyau." Wannan mutuwa ta daki duk wani mai imani, inda wasu ke cikin tashin hankali, wasu kuma suna gefe suna murna. Kwana tashi babu ya wurin Allah, yau watanni 3 da rasuwar. Ba ƙaramin tashin hankali a baya yake ciki ba, don tun da aka yi rasuwar nan ba shi da nutsuwa. Duk inda yake da dauriya da al'amarin, amma ya kasa kwata-kwata. Wani lokacin haka yake rufe kansa a ofis ya ci kuka, wani lokacin ko gidansa baya so ya koma. Duk wani ragowar ƙarfinsa babu. Yau babu ɗansa mafi soyuwa da matarsa mai faranta masa. Allah ya muku rahama. Ya faɗa yana share hawayen da ke zuba masa a fuskarsa. Rashin sanin menene ya kashe Malik shine abin da yake ɗaga masa hankali. Wani ya zuba masa wani abin ne? A'a, ko kuma wani abin ya faru? Wannan shine tambayoyinsa a koda yaushe. Hajiya Fulani ita ma sai da abin ya tsoratar da ita. Hamida ko kowannen ya yi tunanin firgitar mutuwar Malik ya jawo mata zub da jini, har ta kai ta da yi mata tiyata domin ceto ɗiyar cikinta, wacce har yanzu take cikin kwalba. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne suka turo ofis ɗinsa suna shaida masa ya yi baƙo. Tashi ya wanke fuskarsa sannan ya ba da izinin baƙon nashi ya shigo. "Okay sir," yaron ya faɗa sannan ya fita. "Alhaji Abubakar, kai ne dama kana ƙasar?" Ya ba shi hannu suka yi musabaha. "Wallahi ɗazun nan na daro, sai mai ɗaki na take gama wannan jarabawa kashi biyu. Ubangiji ya yi masa rahama ya gafarta musu. To yanzu yarinya tana raye?"
Sai da kwalla ta zubawa Aba a fuskar sa ya ce, "Eh, tana raye. Amma na rasa Malik da masoyiya." Ya faɗa cike da bakin ciki a ransa. To, yaya za a yi, Alhaji Ahmad? Hakuri za ka yi. Ubangiji ya fi mu san shi yasa. Addu'a ita ce abin da suke buƙata. Wallahi Alhaji Abubakar, abin da mamaki. Lafiya lau muka rabu da Malik fa. Kawai sai da ranar na wayarsa, wai zai mutu, zai mutu. Ya faɗa kuka na cin ƙarfinsa. Hamida kuwa rana saboda yadda ta ga na shiga damuwa, haka ita ma ta kasa cin komai. Sai da ta tabbatar na ci wani abin sannan ta samu nutsuwa. Ta tafi gurin Maryama tana bata baki tana lallashinta. Alhaji Abubakar, na rasa mace ta gari, wallahi kullum cikin kiyayewa take yi akan kada ne musu rashin adalci. Ko ba ranar girkin ta ba, idan na shigo ta kan faɗa min haƙƙin antini. Hamida ƴar aljanna ce, da yadda Allah Hamida ƴar aljanna ce insha Allah. Ubangiji ya ɗauke miki azabar kabari. Dan Allah ki daina wannan kukan, ni kaina karya min zuciya kake. Dago idanuwansa da suka yi jajar ya shiga share hawayen. Allah ya masa rahama. Bari zan wuce can gurin su dattijo, su ma zan masa gaisuwa, insha Allah zan shigo zuwa gobe. Ai babban kuskure na da na aminta da tsinanniyar yarinyar nan Hajara. To in banda iskanci da wulakanci, ga wanda muka ce ta barbada wa magani, ga wanda kika bawa? Daman na ce maka ita ma tana da nata manufar. To daga yanzu Murtala mun cire ta a wannan abun, ko da wasa ka ƙara gaya mata sirrinmu. Shi saka na ce kafin Hamida ta tona min asiri. Tunda ta zo nan ta same ni akan yadda na kashe Malik ni da Hajaru, to tabbas sai ta tona mana asiri. Mama, kina nufin kice kika kashe Hamida? Ko ka fara ni ce sala, dan magani na zuba mata a lemu, jini ya balle mata. Yanzu ita wannan bakwainin diyar tata. Yanzu ita wannan bakwainin diyar tata nake son ka je ka haɗa baki da likitoci a kashe ta. A'a mama, ba yanzu ba, dan idanuwa akan mu suke. Baki ji mai Maryama take faɗa ba? In dai da sa hannun wani a mutuwar ɗanta, to za ta bincika. Ki ajiye batun kowa a gefe, yanzu da tijo ma idansa akan me yake. Kar ka zama matsoraci mana, Mutala, kar ka bani kunya. Ganin Ahmad yana numfashi a duniya yana saka raina yana baki, yana saka raina cikin ƙuna da damuwa. So nake a kauda shi don ubansa ya bar duniyar. Bakin cikin da na shaka a kansa ita ma uwarsa da shaka. Mama, ki ban maganan nan, yanzu kada ki komai, ki bari sai gaba. Ni na san me zan yi. Abin da kika zama kenan ko? To don ubanki zauna nan bakin ƙofa zuwa ranar Juma'a zan miƙa ki can garin ku hannun Inna Shadin, tunda kin fi son wahala ta kashe ki. Dama an yi auren shi ta da dan mai gari, sai ki je ki zama baiwarta. Ga harka arziki kina gani. Don ubanki Audi, ki samu ki ci mai kyau ma ai wani abin ne ko? Amma kin tsaya shirme da shiririta. Ai sai ki dai. To baba soya baba ki ga duka mai gidan yake yi ba. To menene dan ya riƙe ki? Ba ki ga mata sama mai da ita jaka ba? Amma kin sa kuka sai kin dawo? To ni dai ban da gidan aikin da zan kai ki yanzu. Dan Hajji da ta ce min tana sanya aiki. Ita ya gayu ce wallahi ba za ta ɗauke ki kina doyi ba. To a cikin kuɗi na ki siya min kaya dan Allah, kin ga hijabi na ya yayyage haka a tamfar. Au, har lissafi kike kina da kuɗi a guri na? Lallai yarinyar nan al'amarin ki gaba yake yi. To dan uwarki baki da ficika a guri na sai sun kwabo. Wahala kuɗin mota da zirga-zirgar da muke fa. Kuma kaya bani da kuɗin siya miki. Shiru kawai tai tana kallon rashin tsoron Allah irin na Suwaiba. Haka suka yi na wajejen dare amma babu abinci. Sai daga can wajen dare sannan ta siyo mata auren ₦50 ta bata. Tun safe ban ci abinci ba, he wannan ya ihe ni. Au, ciyar da ke zan yi? Ki ji min yar malafar uba. Idan kina son abinci, kina ganin dai gidan nan kowace tana kawo gardi yana biyan ta. Idan zaki ki ma sai na yi musu magana. A'a, zan ci wannan, he na sha ruwa. Ta faɗa tana tausayin kanta. Kowane ɗan iska ya zo na sallame shi, in dai aiki kake a gidan nan kowane ɓangare wallahi yau a bar min gida. An haɗa baki da ku munafukai an kashe min ɗa. To sai Maryamu take tijara a filin gidan, inda wasu daga cikin ma'aikatan jikinsu ya shiga rawa, dan sun san tunda madan Maryamu ta faɗa haka, ta zauna tunda mijinta ke biyan kuɗin aikin su. Mata yaya, ai haka, wai sun daɗe da mu fa. Murtala, kai kake biyan kuɗin aikin? Na ce ma uban wani ke biya? Tallaba ni guri, ta faɗa ranta a mugun ɓaci. An daɗe shigowar ta kenan, ta yi saurin riƙo hannunta suka shiga ciki. Yanzu shi kenan anti na rasa Malik. Anti na shiga uku. Anti yaro na, ta faɗa tana fashewa da kuka. Ki daina kuka kin ji mai rauna. Allah da ya karɓa abinsa zai baki wani. Kin ji? Ki daina kukan nan dan Allah. Ki duba ki ga mutuwan nan an yi kwana 2 da yinta, amma har yanzu baki nutsu ba. Sai yaushe? Ki imani da abin da Allah ya kadara. Ba kya ganin Hamida yau babu ita? Ki ma da ni baki ɗaya jiran ta muke yi fa. Allah zai baki wani Maryama. Plan ɗin da kika yanzu sai ki je a cire miki. Wani sabon kuka ta rusa cike da dama irin abin da ta aikata. Kai cona, kai cona da biyo wa zamani, kai cona anti. Da plan ne da na ci sanyi a raina, amma mahaifata gaba ɗaya na saka aka cire min anti. Anti babu ni babu haihuwa. Ashe ɗayan da nake takama da shi zan rasa shi. Ashe guda ɗayan da nake ganin kamar ya ishe ni ashe jahilci na ne. Kai cona da halina na shiga uku. Anti wa zai bani ɗa? Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama.
Garin yaya? Kin ga abin da kullum nake gaya miki ko? Ba a shiga lamarin Ubangiji. Ke kina tunanin mai wayo ce? Ke kina tunanin yara larura ne? Sosai Maryama take kuka, ta ma rasa me za ta ce wa anti. Ganin halin da take ciki ya saka dattijo da kanshi shigowa, yi mata faɗa sosai da wa'azi. Sannan ta samu ta yi shiru. Da kanshi ya ba da odar wani ma'aikacin gidan na a tabbatar an sallame shi. Haka kuwa aka yi. Duk inda mama ta dinga yi wa dattijo daɗin baki, amma bai saurare ta ba. Abbas, da ganka haka lafiya? Zama yi Ismaila. Zama yi Ismaila ma ya zauna. Mama, ke kaɗai ce zaki rufa mana asiri. Asiri kamar yaya? Ban gane ba, me kuke nufi? Me ya faru? Kai Abbas. Kalli idanuwanka sun yi jajir da kumburi, alamar kuka. Ismail ne ya iya yin magana, shi ma wani zazzafan zazzaɓi yana rufe shi. Dan shi babu alamar kuka a idansa, sai jajir da ya. Mama, banki suna bin mu miliyoyi. Miliyoyi na me? Me ya haɗa ku da banki? Wata musiba kuka kaso min ƙananan 'yan iska marasa tarbiyya? Jin ne da ta kaure gidan ya sa kowanne fitowa har anti da suka zo. Hajiya ma fitowa tana ƙoƙarin faɗuwa saboda tashin hankali. Wannan gidan mallaki na ne, wallahi babu wanda zai siya min da shi. Marin da ya zuba wa Abbas da Ismail ne ya sa su gigicewa tare da dafe garin da suke tsaye. Ga ma'aikatan banki tare da uban 'yan sanda. Dattijo da yake tsaye saurin zaunawa ya jabar, yana kallon kowanne a cikin yaran nasa. Dan ko Aba bai furta masa komai ba, ya tabbatar sun cinye kuɗin su. Don ubanku, ina kuka kai dukiyar nace, ina kuka kai dukiyar? Kowannen su shiru suka yi, su kuma ma'aikatan suna ta zagaye gidan, alamun suna son su yi gwanjansa. Haka ne ko Alhaji? Cewa Hajiya, wannan shine abin da kullum nake gaya maka, amma ka kasa fahimta ta. Yanzu gashi nan babu kuɗi, babu uban kuɗi, babu riba, sai ma tumalin bashi. Haba Hajiya, ki da zaki. Wallahi kika yi magana Hawwa, ki tabbata sai na tsinke ki da mari wallahi. Sai na yi miki kaca-kaca. Aba ne nuna 'yan sandan ya ce, ku tafi da su har sai sun yi magana. Babu wanda ya hana Aba, sai mama da ta saka kuka sosai. An duka sun kasa cewa komai, sun koma ciki. Da kyar dai Aba ya lallaba dattijo suka shiga ciki. Ko ba a gaya masa ba, tabbas ya san ya kamu da hawan jini da ciwon zuciya. Wannan masifu da ke faruwa akai-akai. Hajiya ce ta samu guri ta zauna. Dattijo, na gaji da matsatsalin nan. An kashe Malik, an ba an cutar da Hamida. Yanzu yaran nan sun ciwo bashi. Mama take ƙoƙarin shigowa, dattijo ya ce, idan har kika shigo min ɗaki yanzu, to tabbas sai kin bar min gida. Hakan ya sa mama komawa da baya, ta nufi ɓangaren ta. Ta ranar mutuwar, yau ne first time a baya murmushi, saboda dattijo ya yi abin da ya kai. Amadu, ba da komai, account ɗina ma bai fi 500,000 ba. Yanzu duk wani dukiyar nan babu ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da na ce ban amince ba, amma ka dage akan na ba su. Ya faɗa yana saurin goge hawayen da ke zubo masa. Shiru a baya na tsawon lokuta kafin na yi magana. Insha Allah ba za mu kunyata ba Alhaji. Ya faɗa yana tashi ya fita. Dan tabbas idan ya ƙara mintuna to za a iya kwasarsa. Dan zuciyarsa wata kalar zafi take masa da raɗaɗi. Gashi nan bashin ma da kyar yake ja. Yana shiga faɗinsa ruwa ya kwara wa kansa. Sannan ya fito daga shi sai ɗan ƙaramin tawul da ke makale a mararsa. Kwanciya a kan gadon, mutuwa Hamida tana zama masa sabuwa. Da tana kusa da shi, ko tana lallashinsa ko tana ƙoƙarin ɗebe masa kewa. Jin numfashinsa ya shishshika kuka na tashi a ɗakin, kai ka ce ƙaramin yaro ne. Allah ya haskaka miki kabarinki Hamida. Ya raya min Hamida. Ba zan taɓa samun kamar ki ba, komai naki daban ne. Ya faɗa yana rungume jikinsa sosai saboda zazzaɓin da ya rufe shi. Yayi Maryama, dan Allah ki je ki ji da Aba. Kina ganin halin da yake ciki? Ko abinci ki je ki lallashe shi ya ci. Kada ki manta yanzu ke yake da alhakin kula da shi. Wallahi Abida kika ƙara min zancen miji, sai na wanka miki mari. Don ubanki yaro ne shi ko kuma akan sa aka fara mutuwa? Anti ce ta yi saurin katse ta, rufe min baki sha sha sha, wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Ke fa Malik ne kadai. Shi ko ga matarsa ga ɗiyarsa da ke asibiti. Ga tambadaddin yaran can abin da suka janyo muku. Idan baki je kin lallashe sa ba, wane ne zai lallashe sa? Wannan abubuwan kaɗai sai saka zuciyar mutum ta fashe wallahi. Amma kin sami energy na wulakanci, tallata shi ki gyara jikinki. Watanni kusan 3 da rasuwa amma kina wulaƙanta miji, ke ma da mu baki ɗaya zaman jiran mutuwan muke yi. Tashi Maryamu ta yi tana kuka sosai ta shiga ɗakinta. Ƙarshe ma makulli ta saka. Babu Lare ta shigo tana mata girki ne anta ta kira ta. Babu Lare, kin ga abubuwan da suke faruwa ko? Ni wallahi ba na son yin aikin nan manya ko ƴan mata. Inda za a sami yarinya to dan Allah a kawo Maryama. To sai dai na bincika Hajiya, amma yanzu ƴan aikin wahala suke yi, amma zan bincika. Yau dan Allah ki bincika, mu za mu wuce, Allah ya ƙara haƙuri. Hajiya ce ta tashi ta yi faɗin Aba. Duk wasu lamar da take yi bai amsa ba, hakan ya saka ta saurin shiga ɗakin nasa. Dan ta gansa cura akan gado. Amadu, hasbunallahu, me ke faruwa? Menene? Tana taɓa jikinsa ta ji wani mugun zafi. Wayarta ta ɗauko. Batul, fito da mota yanzu yanzu ko in direba na nan. Ga mu nan fitowa, Amadu babu lafiya.
Haka ta buɗe cikin wardrobe ɗinsa ta ɗauko jallabiya ta taimaka masa ya saka. Sannan ta bashi gajeren wando ta dan fito ya saka. Takalmin kasa sakawa yayi, yanda jikinsa yake mugun rawa, sai da ta durƙusa ta saka masa. Tare da rungumarsa da kyar har suka fito waje. Dattijo da ke zaune abin duniya ya dame sa, shi ma a guje taho suka yi asibiti. Tun daga lokacin da barista ya fita da Rasulun, Salma take rera kuka. Ta sani ba ta yadda za yi Basma ta iya tarbiyyantar da Rasulun, alhalin ita kanta tarbiyyar ba ta wadace ta ba. Tana so ta je ɓangaren Basma ta dawo da yaranta, sai dai tsoron abin da zai biyo baya take ji. Gashi ita ba kawace da ita ba, balle ta nemi shawara hanyar da za ta dawo da Rasulun wurinta. Duk ƙawayenta iyayensa sun raba su da ita tun zamanin da take tare da Yazid Talba. Shi ya saka kullum cikin nadama abin da ta aikata take yi. A yanzu ba ta da aboki ko ƙawa da ya wuce kuka. Sanadin kukan da ta yi ya ƙara haifar mata da zafin zazzaɓi, ta haye gada ta ƙudin da ne cikin duvet. Wani kalar sanyi mai ratsa ƙasusuwa take ji. Haƙoranta haɗewa suke yi. Basma ta zazzare wa Rasulun idanuwanta masu kama da namujiya. Dama ga ta Allah ya albarkace da gudugulun idanuwa. Ba ƙaramar razanar Rasulun idanuwan nata suka yi ba. Jikin shi har rawa yake yi. Dama ga Rasulun irin yaran nan ne masu masifar tsoro. Wani lokaci idan aka kai masa tsawa har fitsari yake saki a wando. Ko cikin sa'o'insa abu kaɗan za a yi masa ya tsorata. Shi ya saka da matuƙar wahala ka ji an ce Rasulun ya yi faɗa a school ko a Islamiyya. Na ce ka ci gaba da taɓawa, ka ji min ɗan iskan yaro mara kunya fitsararre. Oya, ka ci gaba ko na zo ne maka da kaina. Basma ta faɗa a tsawace domin ta razana Rasulun ya yi abin da take so. Sosai kuwa hakan ya razana shi, ya fashe da kuka gami da bubbuga ƙafafuwansa a marbles. Ina faɗin, "Dan Allah in ki yi haƙuri, ba na so." Kafin ya ƙara shi magana, Basma ta duro daga kan gadon, ta finciko shi da mugun ƙarfi. Babu kunya balle tsoron Allah ta kama gaban Rasulun tana mulmulawa. Har wani limshe idanuwa take yi, kamar tana taɓa na baban shi. Sai faɗi take, "Haka za ka dinga yi ɗan yaro na, wallahi da daɗi, wannan abin ya fi chocolate daɗi." Ta ƙara shi magana tare da shafa suma kan shi mai kama da ta baban shi. Cikin shesheka kuka Rasulun ya ce, "Babu wani daɗi anti, ki daina, malamin mu na Islamiyya ya ce babu kyau taɓa abin fitsari." Uban ka kai da malamin, ko shi a gidan shi matarsa tana taɓa mishi, ko mamanka tana taɓa wa dadinka. Ni kana ba zan iya ƙirga sono ina taɓa wa dadinka ba. Cin abin da ta faɗa ya sa Rasul ya shiru yana kallon ta da shanyayyen idanuwan shi da suke jajar. Wanda shi ta mai mishi da shi, kana ta kama hannun shi ta zaunar da shi kusa da ita. Ta ɗauko mishi tarkacen chocolate da biskit ta zube mishi a gaban shi. Cikin kwantar da murya ta ce, "Dan yaro na, kaga wannan abin da na nuna maka? Kullum zaka dinga yi, idan kana taɓawa kullum zaka fara jin daɗin sa." Rasul ne ya cika bakinsa da chocolate ya gyaɗa mata kai. Basma ta saki murmushin mugunta. "Sannan Zakiya, insha Allah cikin nan zai fita. Ki dai ƙara juriya kada su umma su gano." Zakiya wacce ta yamutsa fuska tare da ciji gefen bakinta ta gyaɗa kai. Tun bar wasu asibiti har suka shiga adidita take fama da murɗawan mara. Yayin da ciwon da take ji yake daɗa hauhawa. Kasa ci gaba da jurewa ta fara ihu. Da sauri mai adaidaita ya juyo yana tambayar su lafiya. Da yake da Rufaida ta magana ƙasa ƙasa ta yi. Shi ya saka bai ji abin da take faɗa ba. Cikin take ciwo, Rufaida ta bashi amsa a taƙaice. Ganin da Zakiya ta fara fita daga hayyacinta, yi masifar tsoratar Rufaida. Tana gudun tonuwar asirinsu, gashi gidansu cike yake da 'yan biki. Yau za a kawo abbansu amarya. Duk iya tunanin Rufaida ta san gidan da za su je su fake kafin 'yan biki su watse, har adaidaita ya iso ƙofar gidansu. Bata samu fita guda ƙwaƙwara ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kama Zakiya ta fito da ita. Ta biya mai adaidaita haƙƙinsa suka shiga gidan. Tana ta farin kuma da Zakiya da take tafiya kamar wacce aka yi wa kaciya. Tun kafin hankalin mutane ya kawo kansu, Rufaida ta yi wuf suka shige ɗakinsu tare da rufe ƙofa, inda Allah ya taimake su babu kowa a ɗakin. Shiga suke da wuya Zakiya ta fara murƙususu tana dafe mararta. Duk lokacin da ta yi yunƙurin yin ihu sai Rufaida ta rufe mata baki. Daga ita har Rufaida sun haɗa uban gumi sharkaf. Wani irin gurnani Zakiya ta shiga yi. Da sauri Rufaida ta janye hannun daga rufe mata bakin da ta yi. "Wayyo Allah na ciki na, marata, marata za ta cire, dan Allah Rufaida ki kira mun umma na na roƙe ta gafara. Wallahi mutuwa zan yi. Kai ce ni Zakiya na cuci kaina." Yayin da Zakiya ta ƙara shi magana cikin tsananin azaba. "Ki haƙuri Zakiya, dama doctor ya gaya mana kafin fitarsa dole zaki ji zafi. Idan kika jure na ɗan lokaci shikenan an wuce gurin." Wata kalar murɗawa da mara Zakiya ta yi, bata san lokacin da ta karkare da dukkan ƙarfinta ta kurma razanannen ihu ba. Kafin Rufaida ta yi wani yunƙuri har amma muryarta ya karaɗe gida. Duk wanda ke gidan ya ji ihunta, shi ya saka kafin ka ce kwabo mutane sun cika bakin ƙofar ɗakin suna tambayar ba a san ihun nata. Rufaida ta rasa inda za ta sa kanta. Umma Hauwa da Anta Amarya ne suka shigo ɗakin tare da wasu tsirarin mutane. "Subhanallahi, Zakiya, hayyo ciwon cikin ne? Da kuka je asibiti mai likita ya ce ke damunta?" Ciwon Anta Amarya tana mai ƙurar Rufaida da idanuwa. Rufaida ta rasa abin faɗa sai kama kama take yi. Yayin da Zakiya da ke gumi take faɗin, "Wayyo Allah ciki na, marata, mutuwa zan yi, dan Allah umma ki yafe min." Idanuwa Anta Amarya suka sauka akan katifar da Zakiya take murƙusa so akai, wacce ta fara ɓaci da jini. Bugawa ƙirjin ta yi, da sauri ta kalla matan da ke ɗakin cikin sanyin murya ta ce, Dan Allah ku fita, ba komai ke damunta ba. Daman ta saba yin wannan ciwon idan za ta yi jinin al'ada. Kowace su fita ta haɗa da yi wa Zakiya fatan samun lafiya. Suna fita Anta Amarya da sauri ta saka ƙofar ɗakin ta sakata. Ta dawo da sauri gurin Umma Hauwa, wacce sanda idanuwanta suka yi tozali da jinin da yake fita daga jikin Zakiya. Jikinta yi bala'in sanyi. Ta dawo tamkar wacce ba ta da laka a jiki. Ita ba yarinya karama bace da za ta kasa gane jinin al'ada da jinin barin ciki. Saboda haka ta yi mutuwar tsaye ta kasa koda kwakwaran motsi. Mun shiga uku yaya. Kada Allah ya tabbatar da zargin da nake akan Zakiya. Idan har haka ta kasance gaskiya yaya, ina za mu saka mu? Anta Amarya ta ƙara shi magana tamkar za ta rushe da kuka. Kasa magana Umma Hauwa sai rarraba idanuwa take yi, ga wani irin matsanancin bugawa da zuciyar take yi. Da ƙyar ta haɗe wani ƙololo da ya tokare mata makoshi. Ta yi ƙarfin halin farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi'a, ki tambaye su da su faɗa mana gaskiyar al'amari." Cikin sauri Anta Amarya ta nufi wajen Rufaida. Ta durƙusa gwiwoyin da biyu a gabanta, muryarta tana rawa ta ce, "Rufaida, ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya, me ke faruwa da 'yar uwarki? Mu iyayenku ne, bai kamata ku ci gaba da ɓoye gaskiyar da kuke ƙoƙarin binnewa ko biyu ba." Jikin Rufaida ya ɗauki rawa, ta haɗe wasu kalar yawu, gami da sadda kanta ƙasa. Ƙaryarsa ta riga ta ƙare, balle ta lalubo wata ta sharara musu. Ga Zakiya sai gurnani take yi, bleed ɗin da take yi sai da ƙaruwa yake yi, domin har ta gama ɓata bedsheet ɗin da take kai. Rufaida da ta kasa sanin ta inda za ta fara, sai kawai ta fashe da kuka. Hakan da ta yi masifa hasala Anta Amarya, a matuƙar fusace ta ɗago fuskar Rufaida, a tsawace ta ce, "Don Ubangiji ki buɗe baki ki mana gamsasshen bayani, ko ne kira yayan Lukman. Na tabbata shi zaki faɗa masa ba tare da kin nemi rena masa hankali kamar da yake ƙoƙarin yi mana ba." Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki kira shi, zan faɗa miki gaskiya. Oke, ina jin ki, buɗe baki ki yi magana. Cikin shashshaka kuka Rufaida ta kwashe labarin abin da ya wakana tsakanin Zakiya da Yazid Talba. Sai kawai ganin Umma Hauwa suka yi ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a gurgurun ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.